Amma haga Allah, hali da matasa suke ciki a ƙasar nan hali ne na sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Jibrin Abubakar, wanda aka fi sani da MD Gidan Ziri. Alhamdulillah ala kulli halin. Wani yanayi dai za yi wa Allah godiya. Amma haga Allah, hali da matasa suke ciki a ƙasar nan hali ne na sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda dukkan wata al'umma da za ta ci gaba, wanda ake tsammanin mustaqbal ɗinta take da good future a gaba, to shine ta inganta matasanta. Inganta matasa kuma baya wuce daga abu guda biyu. Na farko, ta inganta su da ilimi, sannan ta inganta su da sana'a. Yanzu halin ilimi dai ya shiga halin Iliyasu, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da dama bayan ilimin ya yi tsada, ba a samu a yi ilimi ɗin. Da dama jahilci ya yi yawa a al'umma gabaki ɗaya. Kuma ya tabbata dama babu talaucin da ya fi muni kamar jahilci. In aka samu jahilci ya yi katutu, to duk wani bala'i a nan al'amari zai iya faruwa. Abin da ya shafi ɓangaren sana'a kuma, wanda ya kamata ce duk matashi ya taso yana da sana'a, zai taimaki kanshi, ya taimaki iyayensa, ya taimaki al'umman da ya fito. Sana'an ma yanzu duk matashin da yake ƙoƙarin yin sana'a, to haga Allah ƙoƙari ake a daƙile shi ko a danƙwafar da shi da sana'a, saboda dukkan wasu abun da zai taimaki mutum yin sana'a ɗin yakan zama ba a samun support daga gwamnati, sai dai a samu ci gaba baya.
Arewa Bridge Media ABM.
Ai wannan shi yana daga cikin babban play role da suke ba da gudumawa wajen lalacewar matasa. Wanda a yau ɗin na ko wani honorable da muke magana da shi da safe, yake cewa da dama yana daga abin da yake lalatar da tarbiyya. Baban mutum bai zai taɓa ɗaukan 5,000 a banza ya ba wa yaro ba sai da dalili, karatu ko wani abu. Amma ɗan siyasa zai iya ɗaukan 10,000 ya ba wa yaro. To kaga daga ranan ya kaɗe masa kunne, babansa zai ce tafi makaranta, bai gun sana'a bai zai je ba, sai dai bi wancan ɗan siyasan. Shi kuma lokaci guda ɗan siyasan ƴaƴansa suna makaranta a ƙasar waje ko a private school ko wasu abubuwa makamanci haka. Kaga wannan amfani da suke yi da hankalin yara, wanda sai jahilci ya samu yaran tukunna, talauci ya same su, sai su dinga yin amfani da su, wanda hakan zai taimaka kuma zai dawo ya affecting ɗin 'yan siyasan da kuma 'ya'yansu, saboda nan gaba su wannan samarin ba za su bar 'yan siyasan su zauna lafiya a gidajensu ba, ba za su bar kuma 'ya'yansu su zauna lafiya ba, saboda wata gaba ne za ta dasu a tsakanin, saboda ka kashe rayuwar wannan saboda kai ka inganta naka da na iyalanka. Wannan kuma ba ƙaramin musiba ba ne haga Allah, kuma shine halin da muke ciki yanzu haka a cikin ƙasar mu da Najeriya da muke ciki.
Arewa Bridge Media ABM.
To lalle abin da ya shafi 'yan siyasa da sarakuna, iyayen ƙasa, ba masu ba har da masu kuɗi, masu ɗan hali da shuni. Wajibi ne a tashi a taimaki al'umma gwargwadon hali. Kowa akwai abun da zai iya yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa, ko kuma khairun nasi anfa'uhum lin nasi. Mafi alkhairin mutane shine wanda zai taimaki mutane. Shi jagora na siyasa, matakin shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa, zai iya yin abu na overall abun da ya shafi taimakon mutane.